Bismillahir Rahmanir Rahim. Aure a yau. Kashi na 26. Gama tashi ta zauna a kusa da ita a sanye ta ce, "Ki yi haƙuri Sabila, komai lokaci ne zai wuce insha Allah." Ta gaɗa mata kai alamar taji. Sannan ta tsagaita da kukan ta kalli Sunusan ta ce, "Ina wayata?" Ya ciro aljihunsa ya miƙa mata. Ta dana kiran lambar babarta. Bugu uku ta ɗauka ta fara sabon kuka ta ce, "Umma, ba ku san ba ni da lafiya ba." Umma ta ce, "Mun sani mana Sabila, Allah ya sauke ya baki lafiya." Sabila ta ce, "Amma babu wanda zai zo ya duba ni?" Ta ce, "Ai ko mun zo bamu da abin da za mu miki da ya wuce addu'a, kuma miki daga nan Allah ya ƙara miki lafiya. Kuma idan an sallame ki, ki sanar da ni, zan aiko miki yaranki." Ta ce, "Gobe na ji suna cewa za su sallame ni, hannuna bai gama warkewa ba kuma dole ne na gidan zan dawo kafin na warware." Umman ta ce, "Haram giya a gidan lima, ke da ke da dangi, ai su ne yancinki, su suka san yancinki. Su da suke son ki suka nuna miki gata, ai kawai ki tafi Hizba ki samu kulawa a can wadda ta fita wajen mu." Ta katse wayar bata ce komai ba. Sabila ta sake rushewa da wani irin kuka, Sunusi ya matsa kusa da ita. Ya kama hannun nata yana cewa, "So sorry Sabil, ya isa haka kin ji?" Ƙanwarsa ta fita daga ɗakin tana jin takaicin halin ɗan uwan nata da ma ita kanta Sabila. Ita dai bata ga me take tsinanawa auren Sunusi ba. Tana mamakin Sabila, ko da yake an ce kowa da irin kalar jarabawarsa. Idan kuwa haka ne an yi wa Sabila jarabawa mai wuya. Sai dai fatan Allah ya bata ikon cinyewa. Ta ƙwace hannunta tana share hawaye ta ce, "Baka da abin da zaka faɗa min baban Amal. Ka gama nuna min a duniya ba ni da wata daraja a wajenka. Menene laifina dan na so ka? Ina laifi ga macen ta ci ɗamarar zaman aure duk wuya da rantsi? Me zan yi maka fahimci ba wai zuciya ce bayan da ita ba. Son ka nake yi da son zaman aure da kai kuma ina son na rayu da 'ya'yana." Ya ce, "Na sani, wallahi Sabila na sani." Ta ce, "Baka sani ba, inda ka sani ba za ka dinga wulaƙanta ni ba. Kana cuta ta baban Amal." Ta fashe da kuka mai ƙarfi. Ya sanya murya sosai irin ta Sunusi saurayinta da kuma wanda ya zo zauracinta a watannin baya. Ya ce, "Na san na yi miki laifi Sabil, amma wannan tsautsayi ne wallahi, don Allah ki yi haƙuri." Ta ce, "Za ka sake yaudara ta ne ko? Ina kake ɓoye wannan muryar taka? Me yasa sanda muke daɗi baka fito min da ita sai lokacin da ka ɓata min kake neman shiri? Me yasa idan ban nemi sulhu da kai ba baka min wannan kallon? Mene maka ne da zafi haka? Inda na mutu me zaka ce da 'ya'yanmu?" Zuwa yanzu ya fara gajiya da ƙorafe-ƙorafenta, da haka sai ɗan rage sanyin muryar tasa ta yi kauri kaɗan ya ce, "Haba Sabila, ya isa haka mana. Ya ina ta roki ina baki haƙuri kina ta jiwa ki ba tsohon babur ba. Na faɗa miki wannan tsautsayi ne, kuma ke ce kika ja. Zaki na fa kika har da mari. Sabila, duka na fa kika a ranar. Na ji tsoro sosai. Ban taɓa san akwai ranar da zaki ce zaki dake ni ba. Kin san girman darajar miji ko Sabila? Anya kina so na ɗaga miki ƙafa ki wuce aljanna? Mari na fa kika, ni mijinki ne. Mijin da aka ce ko ɗaga murya kar kai masa. Na san laifina ne da ɗaukar miki kuɗi, amma wallahi dama a ranar ina da niyyar na baki. Matsala na shiga ta bashi a ranar. Mai kuɗin ya ce in ban bayar ba zai kai ni police station. Suna magana kotu za su tura ni. Sabila, yanzu jin daɗin ki ne a ce an kai ni gidan yari saboda na ɗauki kuɗin wani? Ina samun kuɗi a kasuwa, amma samu na ya ƙasa. Ta da idan na muku ɗan abubuwan gida bana rage komai a hannuna. Kasuwa ma wata rana a ƙafa nake zuwa. Ashe ba za ki iya rufa min asiri ki biya min bashi ba? Ni na zaton na wuce haka a wajen ki. Amma shikenan, insha Allah idan na samu zan biya ki. Bar ma kawai na je na sayar da wayata kawai na kawo miki kuɗin yanzu. Fata na dai kawai ki yafe min." Ya tashi a sanye kamar mara laka. Zai fita sai ji Sabilan ta riƙo gefen rigarsa. Ya saki murmushin samun nasara. Shi dai dama ya san in dai Sabilar da ya sani ne ba za ta taɓa barin sai ta ba tare da yafe masa ba. Ya kawo da murmushin a fuskarsa sannan ya juyo. A shagwaba ta ce, "Ni ban ce sai ka biya ni ba ai." Ya dawo ya zauna ya ce, "A'a Sabila, kin ga bana son abin da zaki kamar na zalunce ki ne. Gara kawai dai na biya ki tunda kin ce baki yafe ba." Ta ce, "Ai a lokacin cikin fushi ne, amma shikenan na yafe maka. Kuma amma dai kai ma ka san ba ta kai kamata ka nemi taimako na ba ko? Sai ka yi min bayani, ai ka san zan fahimce ka." Ya ce, "Ki yi haƙuri, ba zai sake faruwa ba insha Allah." Ta ce, "Kai ma ka yafe min abin da ne maka dan Allah, sharrin sheɗan ne wallahi, astaghfirullah." Ta fara sabon kuka tana tunanin me hau kanta har ta ɗaga hannu za ta maru wanda zai ɗaga mata ƙafa da shiga aljanna. Ya ce, "Ni dama bari ki ba Sabila, na haife miki." Ta ce, "Ka ji Umma na ce zan koma gida na ƙarasa jinya, ta ce wai sai dai na je Hisba." Ya tsaki ya ce, "Ai shekin iyayenki ne ke ma ya kai ki. Idan ba damar zama ma a gidanki ba sai ki je gidan iyayena ba? Ni a iyayena sun yarda da kaddara, za su zauna da ki. Ba abin da ba za a yi miki ba. Yanzu ba zo sun duba ki ba kin mutu ne? Don Allah ki cire su a lissafin ki." Ta ce, "Iyayena ne fa. Ta Ta zan ga daidai a lissafin idan babu su? Ya ce, to Sabil, wanda baya yi da kai a duniya nan, menene na tsayawa kana ɓata rai a kansa? Sai ka da wanda yake yi da kai kawai. Ta ce, haka ne, amma ban da iyaye. Ya ta baki ya ce, ai sai ki ji ki ta yi. Ya canza akalar hirar da cewa, me ke so yanzu, me za ki ci? Ta ce, babu komai. Ya ce, da zauna mai hira? Ta gyaɗa masa kai tana murmushin da bata ma san ya fito ba. Lokuta da dama tana son yi fushi da Sunusi, amma idan ya kalamance ta shikenan sai ta kasa kataɓus. Musamman idan ya kashe ta da kallo da wannan narkakkun idanuwan nasa. Ba ta iya riƙe murmushinta ko da bata so yi ba sai ya kubce mata. Na ya shiga bata haƙuri yana mata alƙawuran wannan ne na ƙarshe. Ta saki jiki sosai suna hira. Babban abin da ya faranta mata rai shine har cewa ya yi kewarta, ya matsa ta warke su koma gida. Kuma ta yarda a matsan yake domin Hassan bata ta yi akan gadon asibiti. Kiran sallar magariban da aka fara yi ne ya sa ta janyewa baya ta ce, ka je kai sallah. Ya ce, to Sabil, sai an jima zan dawo. Ni ina gama ni ne zan kwana nan ɗin. Dama da ina tunanin kina fushi da ni ne fa shi yasa. Ta ce, ka dai faɗa ne kawai, amma kai ma ka san Sabil ɗinka ai ba za ta yi dogon fushi da kai ba ko? Ya ce, wallahi na sani, Allah ya miki albarka. Yana fita kanwarsa tana shigowa. Ta tarar da guntun murmushi a fuskar Sabila. Ta zauna ita ma tana murmushi ta ce, har kun shirya ko? Ta gyaɗa mata kai alamar A. Ta ce, kuma ya wuce kenan? Sabila ta yi murmushi da alamun jin kunya ta ce, insha Allah komai ya wuce. Ta ce, da gaske har dukan da ya miki? Har zubewar cikin da naka sa miki hannu? Sabila ta sun koyar da kai bata ce komai ba. Ta ce, tambayar ki nake yi. Sabila, anya kina da hankali cikakke kuwa? Kin san wane ne namiji kuwa? Kin san martabar ki kuwa? Kin san kina aikata kurakurai a zaman ki da mijinki? Sabila ta ce, anti me na yi ne? Laifi ne dan na so mijina? Ko laifi ne dan na so zaman gidan aure na? Ta ce, san babu laifi ko ɗaya a nan Sabila, amma ki sani kina da yanci. Ina son ki gane haka. Shi fa namiji irin Sunusi, in dai zaki nuna masa sai shi, to zaki sha wahalar zama da shi. Ke kenan kullum cikin rikici da fargaba. Sai ramewa kike kamar baki cikin abinci. Na san halin dan uwana ba shi da kirki, kuma ina masa addu'ar shari'a. Sannan ba zan so rabuwar ku ba, saboda kina da haƙuri. Na san idan ya rabu da ke zai wahala ya sami irin ki. Amma ka so dan uwanka abin da kake so wa kanka. Idan ni ce da miji irin naki, ba zan iya ci gaba da zama da shi ba. Kina cutuwa Sabila, ki nema kanki mafita tun kafin wata rana a zo a ɗauki gawarki. Mutuwar aure ba mutuwar rayuwa ba ce. Akwai mata da yawa waɗanda sai bayan mutuwar auren su suka fara sanin rayuwa mai inganci. Suna nan da yawa sun zama abin kwatance. Da haka ya kamata ki san inda yake miki ciwo, ki dawo hayyacinki. Sabila ta yi shiru sai hawaye ya fara fita idanta. Ta riƙo hannunta ta ce, ba kuka na ce ki ba Sabila, bayani zaki min da bakinki. Me yasa kike ganin Sunusi baya laifi ne? Me yasa kike ganin Sunusi shine rayuwarki? Sabila ta ce, ni ba wata cuta ta yake yi ba, na haife masa, kuma ai yana bani haƙuri. Ta ce, na ji na yanzu ya wuce, amma na baya fa, wanda zai zo gaba kuma fa. Ta ce, insha Allah ba zai sake faruwa ba. Suka shiru na ɗan wani lokaci kafin ta ce, shikenan, Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Ki rage bacci, dan Allah ki riƙa faɗa wa Allah buƙatunki. Allah ya shirye shi, ya gyara halinsa, ya gyara zamantakewar ku, tunda kin ce sai dai shi ɗin. Ta ce amin. A bazata ta ji maganar ta, ya kamata ki tsarin iyali ko na shekaru 2 ne ki huta. Daga nan kuma sai ki ga yanayin zaman naku, irin wannan zaman baka sakin ciki kai ta zubo 'ya'ya. Baka san me gaba za ta haifar ba. Sabila ta yi tsam tana auna kalamanta. Idan ta fahimta tana nuna mata ta planning kenan ko saboda kar ta sake haihuwa da mijinta. Tana hasashen nan gaba auren zai iya mutuwa. Nan take ta jiranta ya ɓaci, matar ta sire mata a rai. Fuska babu walwala ta ce, ni babu wani ra'ayin a tsari na, haihuwa kyauta Allah ce. Wasu na can suna nema, ni ya zaɓe ni ya bani kuma sai na ƙi, kuma insha Allah zaman ba zai ƙare ba. Na gode da shawarar ki anti. Bata ƙara bata damar magana ba ta ce, bari na shiga ban ɗaki. Ta tashi shige ban ɗaki ta ƙi fitowa har sai da tabbatar ta bar ɗakin. Da aka sallame ta kai tsaye gidan iyayensa ne suka wuce. Ta daɗe a can domin sai ta wanke garas har ta fara taya Umma aiki, sannan Umman ta ce ya kamata ta koma gida. Shi kuwa nashi ɓangaren wannan zama da ta yi a gidansu ba ƙaramin daɗi yake masa ba. Ya huta siyan kayan abinci na wannan lokacin. Sannan ya samu lasisin busa hayaƙin shi a cikin gida. Idan ya samu ya chatin da wata bebin kwata kunna shi da safe zai kwaba kayansa ya biya kansa buƙatar hankali kwance. Amma yanzu zawar Sabila za ta rage masa abubuwa da dama. Ba shi dalilin cewa ta ci gaba da zama. Da haka yana ji yana gani ya tarkato ta ya da ita gidan. A ranar kuwa babu laifi ya ɗan taɓuka abin arziki. Dan ya kai kusan minti 5 a keɓewarsa da Sabila. Duk wani ƙoƙarin kyautata mata da cefane mara a kusan sati 2 ya yi daidai. Daga nan kuwa aka koma gidan jiya. Haka yasa Sabila ta kama ɗinkin ta babu sassauci yadda samun ta rufa kanta asiri. Gefe guda kuma ta ɗauki wani sashe na shawarar da aka bata. Yanzu ta rage da addu'a Allah ya shirye shi ya canza masa halayensa.
Gidan Hamza. Hamza fa ya shiga tsaka mai wuya. Ya dage lefe ki haɗa Farida na gani na faɗa. So ke fitar da ita kunya a wajen wasu masu gorin cewa za ta auri talaka. Duk da ya san bai isa ya abin da za su yaba masa ba. Amma dai fatansa kar su raina masa su karɓa a ƙasƙance. Wannan karan a gidan mahaifiyarsa yake haɗa lefa. Da wasu kaya masu tsada yake sakawa. Da aka lefen nasa baya gudu. A haka ma akwati shida ya ce zai yi. Da gaskiya ya shirye ɗin ya ɗaura ɗamara kula da gidansa. Yanzu yana musu cefane daidai gwargwado. Idan bai siyo ba zai ba da kuɗi a yi. Idan samu kasuwa ma har nama yake siyo musu ko kifi a saka a miya. Ko kuma ya siyo tsire a kasa a damƙa ko a hannu a mai da mugun yawo. A hankali kuma sai Saure da Sahura suka sassauto su ma. Suka fara bashi kulawa. Dama halinsa ne sa suke masa haka. Yanzu na Suwiti ya zauna daram a bakin Sahura. Saure ce dai take ce masa baban Sadiq, wato ɗanta na fari. Yanzu babu mai ce masa Hamza. Kuma haka yana masa daɗi sosai don yana so ga ana bashi girma. A kwana a tashi Hamza ya gama haɗa lefe tsaf. Lokacin aure saura sati 3. Ranar aka yi lefen sai dai ransa ya ɓaci. Saboda da aka faɗa masa a wulaƙance aka karɓi kayan ana ta kushewa da maganganu marasa daɗi. Kuma shi dama ya san haka za a ishe sa ya so maza su kai. Amma ya ta dage ta ce su ne za su kai. Ya lura sai rawar kai suke yi suna murna zai auri 'yar masu kuɗi. Yanzu gashi nan an yarfa su a banza ai. Amma bayan ya yi waya da Farida sai zuciyarsa ta wanke tas. Saboda ta yi ta bashi haƙuri duk da bai mata zancen ba ma. Ta ce masa ita bata raina ba tunda dan ita yi kawai ya ƙyale su, ita ya mata komai. Daga haka aka cigaba da shirye-shiryen biki. Bayan sati ɗaya da aka yi lefe, Farida take ce masa wannan ciki da falon guda ɗaya ya mata kaɗan saboda kaya seti biyu za a yi mata. Ai na faɗa miki zan haɗa miki da ɗakina, idan ya so kowace sai in dinga binta ɗakinta. Ta ce, har ɗakinka ba ciki da falo ba ne, ba zai yiwu ba, gado biyu za a mun, kujeru ma biyu za a mun. Ya ce, to gaskiya sai dai ki yi haƙuri, a fasa ɗaya, sai dai ko a siyo gado biyu a haƙura da kujeru ɗaya, ko kuma a yi kujerun biyu wanda dai kuka zaɓa. Ta ɓata rai ta ce, haba dan Allah, ya ina ta ƙoƙarin kare kana fanɗarewa, wannan wata rigima za ta da a danginmu. Momi da danginta ba son ka suke yi ba, yanzu irin suke jira a haka, haka ma sun fara yan maganganu, gaskiya ni dai ba zan yarda ba, ka san yadda za ka yi da ni, amma ciki da falo biyu nake buƙata gaskiya. Hamza ya shiru yana nazari, yanzu wa zai tasa daga ɗakinta, Saude ko kuma Sahura? Yana cikin wani tunanin ne ya ji muryarta. Kai da gidanka, idan ka ce ɗaya ta tashi ta koma ɗaya ɗakin ai dole za ta tashi. Ya ce, haka ne, shikenan insha Allah zuwa gobe za su tashi ɗin. Wani ba zai zama matsala ba, ba za sai in tashi Saudi, na san za ta bani matsala ba. Ta ce, yawa na gode. Suka shiga wata hirar daban. Yana ta mata daɗin baki da cewa ya ma kusa gama sabon ginin da yake mata. Alhali filin ma ya siyar duk ya haɗa kuɗin a cikin lefe. Tun a daren ya zaunar da matan nasa cikin jin nauyin abin da zai faɗa musu. Ya buɗe baki ya ga musu bayani yadda Farida ta ce. Ya shiru yana jiran ya ji yadda za su ɗauki abin. Jin ba su yi magana ba sai sake cewa, kun yi shiru. Saure ta ce, to mu ga me za mu ce ne? Muna ai saboda ka ce. Sahura ta ce, Allah ya kama ku daidaito. Ya ce, to kun ji yadda abin ya kasance. Idan dole ne a ciki, ita dole ciki da falo falle biyu ne zai ishe ta. Cikin kwaciya ta taimake ni ta da ɗaki na ta bar mata nata. Kowace sai da ta ji magana ta da ke ta. Sahura ta ce, haba dan Allah sweetie na. Ni da iya sani na yanzu ka fara kamanta adalci a tsakaninmu. Amma ta yaya kake tunanin akwai wacce za ta yarda da wannan batun a cikinmu? A ce mu da muke da 'ya'ya mu zauna a ɗaki falle ɗaya, ita take ita kaɗai kuma babu 'ya'ya a ce falle biyu, ɗaki huɗu fa kenan. Kawai saboda za ta nuna maka ƙarya arziki? An yi ta ɓangare na kasan ba zai yiwu ba, sai dai ko Saudi. Saure ta ce, ai wallahi Sahura ko ina za a hau a faɗo ba zan taɓa barin ɗakina ba. Sai dai ko idan gidan zan bari gaba ɗaya. Hamza ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kenan yanzu cikin ku biyun babu wacce zan iya neman alfarma a wajen ta taimun? Babu wacce za ta taimaka min ta fita da ni kunya mutanen nan? Sahura ta ce, Saude bacci nake ji, ni kam sai da safe, ku kwana lafiya. Ta wuce bata ma jira amsar su ba. Da yake Saudan ce da kwana a ranar, sai Hamza ya tasa ta a gaba da magiya da roƙo. Salon soyayya ma da ya mata a ranar na musamman ne, ya ɗora ta a cinya, ya riƙa lallaɓa ta, amma Saude ta yi fumfuris ta ce ita bata yadda ba, bata san zance ba. Har nuna mata yayi idan ta amince za ta nuna wa Sahura cewa ita tana son mijinta. Za ta bata kunya ta gane cewa ita dai duk abin da mijinta ya zo da shi ba ta tsallake umarninsa. Amma Saude ta nuna masa ba ma ta san menene kishin ba. Da daren sai ya fara ɓaci sai ya ƙyale ta. Da safe suka ringa tattauna ita da Sahura akan abin. Kowa ya rantsuwa ba zai bar ɗakinsa ba. Hamza ko da wasa bai keɓe da Sahura akan maganar ba. Sauran da ya raina ita ci gaba da bibiya tana cijewa. A haka har ranar da Farida ta sanar masa cewa gobe za a zo jere. Gashi ya riga ya mata ƙarya cewa Saure ta amince har ta kwashe kayanta daga ɗakin. Hankalinsa ya tashi don baya son abin da zai sa Farida ta ji kunya. Da haka sai fara Saure fata-fata yana mata hargagi da cewa a gidana ne ba naki ba, ko kuma kin taimaka min da siminti ko rabin kwano ne sanda na gina. Saure ta ce ban taimaka maka ba saboda ba hakkina ne na taimake ka ba, Amma kuma kai hakkina ne ka bani inda zan zauna a cikin gidanka. Ya ce, to ai na baki, tana da ɗaki ɗaya na ce ki koma, ban ce kuma ki zauna a zaure ba ai. Saure ta ce, dan Allah baban Sadiq mu taƙaita wannan magana ta ishe ni haka. Kwana nawa ana abu ɗaya? Ya ce, ai ke ce baki so a taƙaita ta ba. Da sai ki kwashi kayan ki salin alin ki bar ɗakin ki koma inda na ce. Ta ce, ni fa Hamza ba zan tsaya ina ja in ja da kai ba. Ɗaki na ba zan tashi ba. Idan ka ga na bar ɗaki na to sai dai in bar gidan gaba ɗaya. Zan bar maka gidanka wallahi. Ai ni aka raina. Ni za ka sa a gaba kana wani zance? Ita Sahura me yasa baka matsa mata ba? Ai ni ce uwar gida, ka'ida ma ita ya kamata ka ce ta baka ɗaki ba ni ba. Hamza ya duba ya ga fa ba shi da wata mafita. Da haka sai hau burin kunya yana cewa, a wato kenan ma rashin kunya zaki fara min ko? To tunda kin ce sai dai ki bar gidan to shikenan ki bari din. Na ce ki tafi, idan kin tafi sai me? Me yake tsina min da a gidan? Ta ce, na tafi ka ce? Na tafi saboda zaka ƙara aure? Na tafi saboda zaka saka amarya a ɗaki na? Hamza yana muzura ya ce, ƙwarai kuwa ki tafi. Saboda ni ba zan lamunci rashin kunya da rashin mutunci ba wallahi. Ba zai yiwu a ce ni da gidana ban isa in faɗa a ji ba. Ai dama tafiya ke so ki, idan ba haka ba ai ban ce ki tafi, ke kika ce za ki tafi. Da sai ki biyar da na ce din ai. Ta ce, shikenan Hamza zan tafi, ka dawo da amaryarka. Ta tashi ta haɗa kaya, duk da jikin shi yayi sanyi amma bai nuna ba. Ya ce, ai dama kin gaji da zama da ni din. Idan ba haka menene dan yi haƙuri ki ma mata ɗakin? Bata kula shi ba sai da ta gama haɗa kayan ta tsaf. Da yana tsaye a ɗakin, yara kuma suna tsakar gida. Ta ji akwatin ta wuce tana cewa, Allah ya baku zaman lafiya. Kwana 3 na baka turo min saƙon sanin matsayina. Idan ba haka ba kuma zan shigar da ƙara kotu. Dan ba zan yi zaman rashin sanin inda na dosa ba. Ba zai yi na zauna da aurenka a kaina ina tarewa zaurawa hanya ba. Da mamaki ya ce, ke Saude, me yake cewa? Da auren nawa akan ke batun zaurawa? Ba ta kula shi ba ta fita. Ta wuce ɗaki, ta je ta salama a ƙofar ɗakin Sahura. Sahura ta amsa ba tare da sauran ta shiga ba ta ce, to Sahura ni dai na tafi, Allah ya kaddara saduwar mu. Gaban Sahura ne ya faɗi, ta fito da sauri, domin tana sanar da Hamza ya matsa wa Saudan da batun zancen barin ɗakin ta. Saude lafiya? Kamar ya ina saki je? Saude ta ce, ya ce na tafi gidanmu tunda ba zan bashi ɗaki na ba. Da haka ni zan tafi, Allah ya ba ku zaman lafiya baki ɗaya. Sahura ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da Hamza har ya kai haka? Shi ko na irin agwal zai aure a wannan karan? To wallahi kafa ta kafar ki barin gidan nan. Sai ya auro ta tun yau domin ya sami ya riƙe masa ƴaƴansa duka. Saura ta ce, a'a Sahura ba za a yi haka ba wallahi. Ki rabu da shi zan tafi ɗin dai. Ai ke baki da matsala da shi. Ni da ya zaɓa ni zai masa karkatacciyar kuka ni yake wa haka. Sahura ta ce, kin san Allah Saude ba zan iya zama a gidan nan babu ke ba. Dan haka ni ma jira ni, bari na haɗa kayana mu tafi mu haɗa hanya. Ta koma ɗakin. Saude ta shiga da sauri ta riƙo ta, ta ce, dan Allah Sahura ki haƙuri ki zauna ba dan ni ba. Yara za ki duba dan Allah. Ta ce, shi bai duba yaran ba sai ni? Kin san Allah Saude idan ki tafi ke kaɗai kawai rage masa wahala za a yi. Amma idan mu duka muka tafi a nan ne zai san darajar mu. Ya zauna da amarya ta riƙe masa yaran idan za ta iya. Saude ta ce, a'a Sahura. Sahura ta tsaki ta ce, Saude kenan ba za ki gane ba. Da yadda Saude ta so fahimtar da ita ta iya yadda. Da haka Saude ta fusata ta bar gidan. A ganin ta idan Sahura ta bar gidan ai kuma ayansu cutuwa za su yi. Duk tattaunawa da suke yi Hamza yana tsakar gida yana jin su, yana kallon fitar Saude. Sai dai Sahura ta zo fita ya tsalle ya dire ya ce babu inda za ta je. Sahura ta ce wallahi sai ta tafi. Tun suna yi da baki har suka fara kokawa. Ya so Saude ce mara nauyi da can zai ɗauke ta mai da ita gida. Ya san wani gidan matan tasa idan ya matsa sai dai reshe ya juye da mujiya. Wato ita ta ɗauke shi ta tafi da shi ta wullar. Da haka sai ya ƙyale ta yana ji yana gani ita ma ta tafi. Yara suka yi jugum jugum. A dole ya zauna bai sake fita kasuwa ba sai washe gari. Babban ɗan Saude shekararsa 13, mai bi masa kuma shekara 11. Su Hamza ya saka suka kunna wuta suka dafa shayi da safe. Ya sayo musu biredi suka karya. Sannan ya tarkata su ya tafi da su gidan Inna, wato mahaifiyarsa. Yana faɗa mata abin da ya faru ta haushi da faɗa. Ta fartake shi da shi da yaran ta ce wallahi ko yaro ɗaya ba za ta riƙe masa ba. Haka ya kwashe su suka dawo gida. Sanin yau ɗin za su zo jere ya sa shi kwashe kayan Saude ya mai da shi ɗakinsa. Wanda dama shi ya riga ya sayar da nashi kayan tuntuni. Ƙarfe 10 na safe kuwa masu jere suka zo. Mata abokinsa ya sa ta yi girki ta taho da shi. Babu ma wanda ya kalli abincin, suka yi abin da ya kasu duka suka tafi. Haka suka gama jere suna yamutsa fuska kamar masu ƙyanƙyamin gida. Hamza jikin shi ya sanyi sosai. Amma idan ya kalli kayan ya tuna budurwa zai balle a ledarta nan da wasu 'yan kwanaki sai farin ciki ya lallaɓe shi. Wannan manyan yaran guda biyu su suke kula da gidan. Su ne suke yin girki da komai su kula da ƙannansu. Hamza dai yana ta shirin auren shi amma jiki da a mace ba kamar yadda ya so ba. Saboda rashin matan nasa a kusa da shi. Ta wani fannin kuma yana ganin hakan ma zai fi. Zai fi mura angwancinsa hankali kwance, da haka sai ƙura ta lafa ya gama gwangwajewa zai nemi Sahura ta dawo. Ita kuma Saude sai ran da amince za ta zauna a ɗaki ɗaya. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har ta kai saura kwana 2 ɗaurin aure.
Wato gobe za a yi dinner. Dinner ma mahaifinta ne ya ɗauki nauyin komai, domin Hamza cewa ya ba shi da ƙarfin da zai yi dinner. Ranar da daddare baban Farida ya kira shi. Bayan ya je suka gaisa cikin girmama juna, domin shi uban babu ruwansa da talaucin Hamza. Tunda ita ce ta zaɓi hakan, sai dai idan ita ce ta ji ba ta yi, to dole ne ya sake ta ko baya so. Ya gyara murya ya ce, "Hamza, jibi ne ɗaurin aurenku idan Allah ya nuna mana." Hamza ya ce, "Haka ne insha Allah." Dadi ya ce, "To masha Allah, to shi aure abu ne wanda ba a ɓoye-ɓoye a cikinsa. Gaskiya akwai wani abu da aka rufe maka. Ba kuma ɓoye maka aka yi ba, kawai dai yanzu ne ya dama lokacin da ya dace ka sani ɗin." Hamza ya ji gabansa ya faɗi. Sai ku ya ɗora da faɗin, "Farida ta taɓa samun hatsarin mota shekaru 4 da suka wuce. Allah ne mai da kwananta a gaba." Hamza ya ce, "Eh, ta bani labari, har ma ta ce shine sila da yasa ta iya ɗingisawa kaɗan." Dadi ya ce, "Masha Allah. To sila wani hatsarin mahaifarta ta taɓa sosai, wanda har sai da aka kai ga cire mata mahaifa. A taƙaice dai yanzu aka bata da mahaifa a jikinta. Ina fatan za ka yi haƙuri ka ɗauki ƙaddara. Tunda dai ai kuna son juna, kuma kana da wasu yara, na san haka ma ba zai zama matsala ba ai ko?" Wani gumi ne ya yanko wa Hamza har yana zarara a cikin rigarsa. Ya dabarce ya marasa me zai ci, ta ina zai fara auren mace ba mahaifa a jikinta. Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Sai mun sake haɗuwa da ku a kashi na gaba. Ni ce taku kamar kullum, Sa'a Isa.